Na faɗa a masallacin Juma'a Tandari, nake cewa na samu labarin yadda mutanen ƙasar Malaysia suke gina makarantu a Najeriya, da yadda suke gina masallatai a Najeriya, da yadda mutanen ƙasar Malaysia suke gina borehole-borehole, suke tona borehole a mutanen ƙasar Najeriya. Idan ka ji yadda ake yi, wallahi tallahi za ka gane mu ma a junanmu mawadata mawadatan za su iya su tona wannan borehole na sadaka mai sola ba tare da sai sun jira mutanen ƙasar Malaysia sun zo sun tona mana. Idan ka ga an ce wannan borehole ɗin mutanen Malaysia ne suka yi shi, in ka ga wannan makarantar an ce ma mutanen Malaysia ne suka yi ta, in ka ga an ce ma wannan masallacin mutanen Malaysia ne suka yi, ai su ne yanzu aka fi yawan ganin tallafinsu a kusa-kusa wadda ne na sai. Abinda zai baka mamaki, a borehole ɗaya idan za a tona wa 'yan Najeriya, wani borehole ɗin mutum uku ne daga masu kuɗi ko mawadata a ƙasar Malaysia suke haɗin gwiwa suke tona wannan borehole. Wani borehole ɗin kuma mutane biyar, akwai borehole mai mutane 10, akwai borehole mai mutane 20. Kai, an nuna mun borehole ɗin da mutum 40 ne suka haɗu a kan borehole ɗaya suka tona wa mutanen Najeriya shi. Saboda me? Ana zuwa ana yin bidiyon guraren, ana nuna musu cewa mutanen wannan gurin a Najeriya suna cikin matsanancin hali. Ana musu bayani da yarensu, ana yin bidiyon. Wakilan nasu suna yi musu bidiyon da yarensu, suna yin bidiyon suna musu bayani da yarensu cewa wa'innan mutanen a ƙasar Najeriya, a jiha kaza, a yanki kaza, suna cikin matsanancin hali na ruwan sha. Muna roƙon ku, ku mutanen Malaysia, ku taimaka cikin arzikin da Allah ya yi muku, ku tona musu borehole da za su dinga shan ruwa. Sai a je a yaɗa wannan bidiyon, sai mutum 40 su yi kuɗi kuɗi su haɗa su taimaki mutanen Najeriya su tona musu borehole da za su dinga shan ruwa. Abun kunya ga gwamnatin ƙasar nan. Malaysiyan kanta, tushen tattalin arzikin ƙasar Malaysiyan Najeriya ce. Cikin irin arzikin da Allah ya yi wa Najeriya na noma, ƙasar Najeriya ta ba wa ƙasar Malaysia iri na kwakwar manja. Ƙasar Malaysia ta je ta daddasa wannan bishiyoyi na kwakwar manja, ta tsaya da aikinsu da kula da su. Yanzu ƙasar Malaysia a wajen producing na manja a duniya ta kai ko ita ce ta biyu ko ita ce ta uku a lissafi. Mu da muka ba su irin kwakwar manjan, yau sun yi arziki da kwakwar manja. Mu kuma da muke da kwakwar manjan, muke da ma'adinan ƙasa, muke da fetur, muke da kala-kalar arziki. Yau wai mutanen Najeriya ne suke ɗaga hannu suna miƙawa suna roƙo mutanen ƙasar Malaysia su zo su tona musu borehole ɗin da za su sha ruwa. Wannan abun kunya ne ga gwamnatin Najeriya wadda take da dukkan hanyoyin arziki. In ka dawo ta hannu ɗaya kuma, abun kunya ne ga masu kuɗin cikin ƙasar nan. Kuma masu kuɗin cikin ƙasar nan ba wai masu highest kuɗi ba, a 'yan kasuwa da suke juya naira miliyan 1, da 'yan kasuwar da suke juya naira miliyan 2, da 'yan kasuwar da ke juya miliyan 3 zuwa miliyan 4 zuwa miliyan 5 zuwa miliyan 10. Ai kun ga wannan ƙananan 'yan kasuwa ne a dai girman Najeriya.
To wannan abun kunya ne ga wa'innan mutanen nahiyar ƙasar Najeriya. Mutumin Malaysia da ka fi shi arziki ya haɗe shi da ɗan uwansa sun yi haɗin gwiwa, sun ba da naira 20,000 20,000 ko naira 50,000 50,000, sun haɗa sun biya kuɗi, an tona borehole, an sai simon, an zara an saka, an sai tankin ruwa an saka, an gyara, yana ba wa al'ummar ƙasar ka ruwan sha. Kai kuma kana nan kuɗin arzikin kamar zai kashe ka, amma kai ba za ka iya ɗaukar naira 50,000, maƙocinka ya kawo 50,000, maƙocinsa ya kawo 50,000, ku harhaɗu ku tona borehole domin 'yan uwanku, al'ummarku, ƙabilarku, jama'arku, 'yan addininku su sha ruwa. Ba za ku iya haɗa naira 50,000 50,000 domin a tona borehole. Wallahi wannan abin, ranar da na ji wannan, na daɗe ina mamaki kuma ina jin baƙin cikin abu. Najeriya ba sa'ar ƙasar Malaysia ba ne a arziki. Arziki na raw material, wato ma'adinan ƙasa, da arziki na harkar kasuwanci, da yawan masu kuɗi, da yawan masu arziki. Wallahi Najeriya ko kusa ba ta da haɗi da ƙasar Malaysia. Amma wai yau mutanen Malaysia su suka zama masu gidan mutanen Najeriya, 'yan Najeriya sun zama almajiran mutanen Malaysia. Wai su ne muke roƙo su zo su gina mana makaranta, su zo su gina mana ko su tona mana borehole da za mu sha ruwa. Su muke roƙonsu su zo su tona mana borehole, su gina mana masallaci, su mana makaranta. Wani irin lalacewa muka yi? Wani irin lalacewa al'ummar nan ta yi? Yau a 'yan kasuwarmu waɗanda za su iya cire naira 50,000 50,000 ba su jijjiga ba, arzikinsu bai sani ba. Waɗanda za su iya cire naira 100,000 arzikinsu bai jijjiga ba, ba su damu ba. Waɗanda za su iya cire 200,000 arzikinsu bai jijjiga ba, ba su damu ba. Wallahi sun fi ƙarfin mutum miliyan 100 a ƙasar nan. Wallahi sun fi ƙarfin mutum miliyan 100 a ƙasar nan. Amma abin tausayi, wai muna jira sai mutanen Malaysia sun taimake mu. Kuma abin kunya, wannan mai kuɗin da aka zo aka tona borehole ɗin da mutum 40 ne suka ɗauki nauyin tona shi, sai ka ga abin kunya, wai har da shi a cewa wai ni ma zan ja ruwan cikin gidana. Zai zaro pipe, ba kunya ba tsoron Allah, wai zai zaro pipe shi ma a ja, ya sa pipe ya ja ruwan cikin gidansa. Shi ma mutanen Malaysia sun taimake shi. Zai sako pipe ya ja gidansa, har ma ya aje tanki a kan sama wanda zai sha ruwa, amma duka tankin na mutanen ƙasar Malaysia. Ka zama almajiri na mutanen ƙasar Malaysia. Wallahi cikin wasu waɗanda suka tona wannan borehole ɗin, kai da kake jan ruwan gidanka ka fi su arziki. Yau mutum nawa a Najeriya a aljihunsu za su iya cire miliyan 1 ko 700,000 ko 500,000 su tona borehole ɗin ba tare da arzikin siyasa ne? Amma wa'incan sai sun yi haɗin kuɗi naira 50,000 50,000, 40 40, 20 20, su har haɗa su tona borehole su kawo unguwarku. Unguwarku cike take da masu arziki, amma masu arziki masu matacciyar zuciya, waɗanda kawai su tunaninsu su ta tara dukiya su bar wa 'ya'yansu. Wa'incan mutanen Malaysia kuma suna gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce arzikinka shine wanda ka tura lahira Allah ya ajiye maka. Manzon Allah ya ce abinda kuma kake ta tarawa Kake ta ƙirga figures a banki, yau arziki na ya kai kaza, yau lambobin kuɗi na ya kai kaza. Manzon Allah ya ce daga ranar da mala'ikan mutuwa ya zare ranka, ya zama ba naka ba.